Sama da shekara 33 tun da aka yi wannan dam namu na Challawa don a yi harkar noman rani, ba a taɓa saka ko kwabo ba sai a wannan karan wanda mai girma shugaban ƙasa ya amince a yi wayannan project ɗin, ciki har da nan Challawa, akwai Kafin Ciri a da Garko, a cikin ƙananan hukumomi guda 16, wanda kuɗinsa ya kai sama da biliyan 95, wanda mai girma shugaban ƙasa ya amince kuma ya ba da kuɗin. Tuni an yi kashi na farko.
Tawagar Arewa for Asiwaju ƙarƙashin jagorancin mataimaki na musamman ga shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ta ziyarci madatsar ruwa ta Challawa Goje, inda gwamnatin Tinubu ke aiwatar da aikin gyaran filayen ban ruwa da tsarin janyo ruwa domin bunƙasa noman rani a yankin Kano ta Kudu, ƙarƙashin Hukumar Raya Kogunan Haɗeja Jama'are. A wurin an kuma duba aikin samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 6, wanda ake sa ran zai ƙara samar da makamashi da bunƙasa tattalin arziki.
Mun ga babban abin da burin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ko kuma duk wata ma ko shugaba mai basira da kuma tunanin ci gaba, ya zamana an samu aiki tare tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya domin samarwa da mutane ci gaba, domin samar da yanayin da zai kawo sauƙi ga al'umma da kuma ci gaban ƙasa. Wannan wuri kun ga yanda daga wuri ɗaya, wato the same source, wuri guda an samu aikin noman rani, sannan kuma ga maganar wutar lantarki. Dama kamar yadda na yi bayani ɗazu, ita wannan wuri, shi wannan dam da aka yi shi sama da shekara 30, an yi shi ne da zummar cewa zai samar da ruwa domin noman rani. Za a yi wato irrigation facilities domin mutane su yi noman rani, ya samar da abinci. Za kuma a iya amfani da shi domin samar da wutar lantarki da kuma amfanin gida. To yanzu ga wa'innan amfani guda biyu wannan gwamnatin mu ta APC ta wannan lokaci tana kawo al'ummar jihar Kano.
Ina noma, ina kiwo, domin duk gonakan kakanmu duk an baje su. Burin mu aikin nan kan kama, Allah kai gaci a yi sa cikin ƙoshin lafiya. In dai an kammala shi, to muna cikin ci gaba gaskiya, ba mu ba har na gefen guraren mu kusa da garuruwan mu namu.
Jihar Kano na cikin jihohin da ke amfana da gidajen zamani na Renewed Hope City da gwamnatin Shugaba Tinubu ke ginawa domin rage matsalar ƙarancin gidaje da samar da ingantattun matsugunai ga al'umma.
Wannan ɗaya ne daga cikin rukunin gidaje da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take samarwa a sassa daban-daban na arewacin Najeriya da ma wasu ɓangarorin na Najeriya, domin samarwa ma'aikata da sauran masu buƙata akan farashi mai rahusa saɓanin farashin kasuwa. Kuma a wannan wuri da muke akwai gidaje fiye da 300 waɗanda kamar yadda kuke gani already an riga an kammala su, sai dai maganar shiga.
Baya ga haka, aikin layin dogo Abuja Kaduna Kano Maraɗi, wanda ake sa ran zai inganta harkokin kasuwanci tare da sauƙaƙa zirga-zirgar mutane da kayayyaki tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar, ya sa jigajigan tawagar ƙara jinjinawa gwamnatin Tinubu kan ƙoƙarin bunƙasa ci gaban Arewa.
Zai fi jan hankalinmu shine yanda aikin nan yake sauri, wanda yake nuna alamar lallai lallai ba wai project ba ne da aka ɗauko shi saboda a kai shi wani waje a ajiye ba, lallai so ake yi a yi aikin. Kafin wannan satuttukan, da jin ya wuce kamar sati 3 zuwa sati 4, akwai wasu da suka zo suka yi aiki irin wannan, suka zo suka duba, wannan aikin bai kai haka ba, bai yi wannan nisan ba. To amma kun ga in kuka kalle shi za ku ga irin nisan da ya yi. Wannan yana nuna irin yadda ake ƙoƙarin ganin cewa an kammala wannan aikin da wuri. Sannan baya da haka, ƙoƙarin da ake yi wajen samar da ayyukan yi wajen wannan aikin. Idan muka kalla wajen, already yanzu ya zama gari. A haka a yanzu tun da muka ɗauko wannan tafiyar, za mu ga cewa muna ganin jama'a suna shigowa a nan wajen da ake yin aikin, masu sayar musu da abinci, masu sayar musu da abubuwan da suke buƙata na yau da kullum. To ba kawai mutum yana kallon project ba ne, har da ma waɗannan sashin za a duba. Don haka a lallai alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, da yin aikin da kammala shi duka aiki ne.
A sabuwar Jami'ar Bayero kuma, tawagar ta ziyarci cibiyar da ake ginawa domin koyar da matasa fasahohin zamani.
Ƙere-ƙere da ilimin Artificial Intelligence da nufin samar da ƙwararrun matasa masu iya gogayya da tattalin arziki.
Wannan aiki ya taimaka al'umma da yawa wajen executing ɗinsa, kuma mutane da yawa sun ci albarkacin wannan aiki, kusan sama da mutane 300 a kowane lokaci idan ana wannan aiki, tun farkon fara shi zuwa lokacin da carcass ɗin building, ko za mu ce skeleton ɗin building ɗin, ya kammala. So aƙalla kowane building yana tare da shi mai duba shi, wanda ake cewa supervisor a injiniyance, yake kula da accuracy aikin nan da kuma ma'aikatansa, mason, birkiloli da kuma magina, mahaƙa dai. So kuma kowane building ya ƙunshi kusan mutum aƙalla mafi ƙaranci 50.
Wannan cibiya ta horar da matasa akan sabuwar fasahar ƙirƙira ta artificial intelligence waje ne wanda wannan gwamnati ta yi tunanin yi, kuma aka fara, aka ba da kwangilar kafa wannan waje a watan Nuwamba na shekara ta 2024. You can imagine a ce aikin kwangilar gwamnati ƙasa da shekara 2, amma an yi irin waɗannan gine-gine a wannan wuri a ƙasa da shekara 2. Wannan ya nuna maka irin jajircewa da kuma son da ake yi na ayi aikin nan a kammala shi akan lokaci domin a fara amfana. Wannan center tana daga cikin santoci da za a yi a sassa daban-daban. Baya ga wannan, a nan a Kano akwai shigenta a Bauchi, wanda tunanin shine a bawa matasanmu wato hikima da kuma damar wasa ƙwaƙwalensu, musamman waɗanda suke da sha'awar abubuwan ICT, ƙirƙire-ƙirƙire na zamani.
Jami'an gwamnatin sun ce waɗannan ayyuka na cikin manufofin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na inganta ababen more rayuwa, bunƙasa noma, gidaje, sufuri da kuma fasahar zamani domin ƙarfafa ci gaban tattalin arzikin Najeriya. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.